بلغ الأطفال.
To, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على النبي الكريم سيدنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. نعم. To.
وإذا بلغ الأطفال منكم الحلم فليستاذنوا كما استاذن الذين من قبلهم، كذلك يبين الله لكم آياته، والله عليم حكيم. والقواعد من النساء اللاتي لا يرجون نكاحا فليس عليهن جناح أن يضعن ثيابهن، فليس عليهن جناح أن يضعن ثيابهن غير متبرجات بزينة، وأن يستعففن خير لهن، والله سميع عليم. ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج ولا على أنفسكم أن تأكلوا من بيوتكم أو بيوت آبائكم أو بيوت آبائكم أو بيوت أمهاتكم أو بيوت إخوانكم أو بيوت أخواتكم أو بيوت أخواتكم أو بيوت أعمامكم أو بيوت عماتكم أو بيوت أخوالكم أو بيوت أخوالكم أو بيوت خالاتكم أو ما ملكتم مفاتحه أو صديقكم، ليس عليكم جناح أن تأكلوا جميعا أو أشتاتا، فإذا دخلتم بيوتا فسلموا على أنفسكم تحية من عند الله مباركة طيبة، كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تعقلون.
To, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, wato, wa idza balaga al-atfalu minkum al-huluma falyastadinu kama stazana allazina min qablihim. Wato idan 'yan yara wanda aka yi musu izini cikin kaiwa da koma gurinku ba tare da sai sun nemi izini ba, a can cikin ayacewar ya ayyuhal ladina amanu ko idza dakhaltum buyutan ghayra buyutikum fasallimu, abin nan, fasallim nan, la tadkhulu buyutan, yawwa, ya ayyuhal ladina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tastazinu wa tusallimu ala ahliha. An gane? To kaga sai ya zo ya toge daga ciki, ya toge nau'o'in mutane da adfalu da kuma ma malaka taimanukum, da ya tattoge su a cikin wannan ko, sai ya yi musu, sai ya zo ya iyakance lokuta guda uku kawai wanda hadda su ɗin sai sun nemi izini. An gane? Yawa, amma wannan umumin neman izinin an cire su a ciki, sai illa an keɓance su da lokuta guda uku: min qabli salatil fajr hina tad'una thiyabakum min az-zahirati, min ba'di salatil isha'i. Wannan to shine kawai, amma bayan wa'annan lokutan suna iya kaiwa da komawa cikin ku ba tare da neman izini ba. To yanzu sai ya ce idan suka balaga, su ɗan yaran nan daga cikin ku, ku ƴaƴaye, suka balaga suka kai munzalin mafarki, to falistazinu fi jami'il awqati, su ma dukkan lokutan za su shiga gare ku su nemi izini, kamar stazan lazina min qablihim, kaman yanda wa'annan da suke gabaninsu na daga ƴaƴaye manya suke gabaninsu, wanda aka faɗe su a farko kenan, can farkon sura, to shi kenan su ma sai su nemi izini. Kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi.
Yanda Allah ya bayyana muku wannan tsare-tsare, haka yake bayyana muku ayoyinsa. Wallahu alimun, Allah masani da komai, hakiman, gwani ne shi cikin abin da ya tsara wa bayinsa. Har yau dai wal qawaidu minan nisa'i, su kuma tsofaffi na daga mataye, allati kenan qa'adna anil mahidi, wanda suka daina yin al'ada ta haura shekara 60, an kwana biyu, an gane, walmi walmi anil haidi, walmi, ku faɗa mana. Eh, walwalari ko suka to kuma sai ku shiru, an ce ana tambaya. Da ‘ya'ya ba zancen haihuwa a gurin su liki bari hinna saboda tsufa, allati la yarjuna nikahan. Wato da aka ce wanda suke tsofaffi na daga mataye, an gane, shine sai ya wasafa su kamar wanda suka daina haila, suka tsufa, ba sa abin nan. To sai ce amma fa waɗanda ba sa kwaɗayin aure, su ba a kwaɗayinsu, su ba sa kwaɗayin wasu. Allah ti la yarjuna nikahan kenan, lizalika, saboda wannan tsufan nasu sun kai munzalin da su ba su da buƙatar namiji, namiji bai da buƙatar su, an gane ko? Saboda ta yiwu ta kai wannan shekarun, amma har yanzu dai tana da wata mamora. Kuma bayan hakan nan so da yawa an ce likulli saƙiɗin laƙiɗin, ka gani? Yauwa, da abin da aka kayar wani kuma abin shi yake nema, ko ba ga sharan nan ake bi ba, ana tsince-tsince. Yauwa, an gane ko? To fa laisa alaihinna junahu nan yadda ana thiyabahunna, shi yasa zai yi zancen su a gaba din, duk da cewa ya halatta musu wannan, ya ce babu laifi gare su sa ajiye tufafin nan nasu minal jilbabi, na daga lifayar da suke lulluɓe jikinsu da shi, war rida'i, da mayafi da suke ɗorawa akan saman su kenan, wal qina'i, da lullubi da suke akan fatala, fawqal himari kenan, da suke ɗorawa akan fatala. Duk wani abin da wato za ta iya fitowa da rigarta da zananta da fatalarta kawai, babu wani babban mayafi za ta lulluɓe jikinta in ta kai wannan shekarun, babu laifi gare su a cikin wannan. Amma gaira mutabarrijatin, ba suna masu bayyanar da zinatin ado ba, khafiyatin, boyayya. Ta zubo wasu kan misali yan kunne gwalagwalai ne da sauransu, saboda tana da attajira ce ko da hali da arziki, saboda haka ta yi ado. To wannan shi ma dai har yau Allah bai yadda ba, an gane ko? Shine ce ka kiladatin, kaman abun wuya, wasu warin da awarwaraye, wa halhalin, da kuma kaman munduwoyi kenan na ƙwauri da suke sawa. Wa an yasta'afifna, Ubangiji ce amma su ma su kame gabarin ajiye mayafan nan, bi Allah ya da ana kasa aji mayafan nasu, khairul lahunna, ya fiye musu. Kaga ko mun ko nan akan haka muke, bayan da za komai tsufan mace ko dukub dukub take tafiya, za ga dai sai ta kifo mayafin nan ko. Eh, wallahu sami'un liqaulikum, Allah mai ji ne ga dukkan faɗin ku, alimun, masani ne bima fi qulubikum, da abin da yake cikin zukatanku na nufin barna ko nufin gyara, ko kuma gafilai ne ku ba ku san barna ba ma ba ku ma tunanin ta ya sani. Yawwa, laisa alal amiya haraju, babu laifi ga makaho, wala alal araji, haka nan babu laifi ga gurgu, wala alal maridi, haka nan babu harajin laifi ga marar lafiya, kamar zamna ake ce masa. Irin wannan jiwon akwai abin da ake ce masa zamana. Azzamanatu da Hausa suna cewa kumanta. Ma'ana kumanta ita ce zaunannen ciwon da ba a sa ran wato waraka daga gare shi. Yanzu kan misali irin a ce kuturta da sauransu irin wannan, an gane? Kamar mu a nan da Hausa muna cewa musakai, makafi, guragu da kuma irin kutare da sauransu ne, wani zaunannen cuta abin nan, an gane ko? To babu laifi a ganin su fi mu'akalati muqabilihim, a cikin su ci abinci tare da kishiyoyinsu. Shi makaho ya ci abinci da mai ido, shi gurgu ya ci da lafiyayye, shi wanda yake da wata abin nan a jikinsa ya ci da wanda ba shi da ba mai lafiya ba, an gane? Yawa, duk Ubangiji ya halatta musu, wala haraja ala anfusihim, an gane? Babu laifi da wannan aya. Shi malamai suna cewa ta sauka lokacin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ce wala takulu amwalakum bainakum bil batili, kada ku dinga cin dukiyanku da bana. Saboda haka Galibi sahabbai saboda tsannan dukkansu a cikin bin Allah da kula da haddodin Allah, idan makaho ya gayyace su kamar misali cin abinci, to ba sa cin abinci tare da shi. Yawwa, ba sa yadda su ci abinci tare da shi saboda ta yiwu su yi masa zarra a cikin cin. Shi yana ganin abu mai kyau mai daɗi ya ɗiba ya ci, wanda watakila shi kuma zai so hakan shi makahon. An gane? Duk irin waɗannan abubuwan suke duddubawa. Su kuma makafin da mabuta larurori daga cikin sahabbai, in an fito da abinci suna janye jikinsu su tarkata cikin uwan, saboda suna ganin kar su sa maka kyama, abin kyama. An gane? Su matso ka, su bata ma zuciya da ko ba haka ba? Ka gane kuwa? Saboda haka su suna shayin kar su fada cikin haƙƙin waɗannan masu larura, su kuma suna shayin su ma kar su fada cikin haƙƙin lafiyayyin. To Ubangiji ya ce ni dai ban hana ba. Yawwa, la taqulu amwalakum bainakum bi bata ban je nan ba ni, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, ba wannan nake nufi ba. Saboda haka babu dan kaka ce to wannan me ya kawo shi a tsakiyar abin nan? Dalili kenan, aiki ne na sahabbai, na halatta muku ku ci abinci da junanku. In kana kyama ba za ka iya ba, wannan wata magana ce daban, abu ne da ya shafi kanka, ba dole maka kuma na yi dole sai ka yi ba, amma ni dai ban haramta ba. An gane ko? Wala ala anfusikum an takulu min buyutikum. Hakan nan babu laifi gare ku a cikin cin abincinku daga gidaddajinku, wanda wannan ya tanawulin gidajen 'ya'yanku, domin anta wa maluka li abika. An gane? Da kai da abin da ka mallaka dina ubanka ne gaba ɗaya. To saboda haka nan ku ci daga gidajenku ko gidajen 'ya'yanku, aw buyuti abaikum, ko gidajen ubanninku, gidan mahaifinka, gidan wanda ya haife shi, gidan wanda ya haife shi. In ka je ka samu abinci sai ka ci kawai a gidan. Allah ya halatta muku wannan, babu laifi gare ku ci wannan. Aw buyuti ummahatikum, ko gidajen uwayenku, uwa mahaifiya ko mahaifiyarta ko abin da ya dora kan wannan. Aw buyuti ikhwanikum, ko kuma gidajen yan uwanku wanda mahaifa ta haɗa ku ko tsatso ya haɗa ku ko duka biyun suka haɗa ku. An gane ko? Kaga sai ka ce shaƙiƙi da li'abi da li'ummi kenan ko? Ne wanda mahaifa ta haɗa ku, tsatso ya haɗa ku, duka suka haɗa ku. Babu laifi ka je wani akwai abinci ne a gidan nan, ka tambayi matarsa misali, zai ce to sai dai ko abinci zai ce miƙo min nan. An gane? Na san mana. Yawwa, miƙo min nan ka ci ka rage masa ba. An gane? Ka ɗan rage masa saboda watakila ya dawo cikin buƙata a yi. Yawwa, an gane ko? Abu yuti akhawatikum, ko gidajen yar uwarku, ka je gidan yar uwarka wanda rahimu zaman, wato mahaifa ta hada ku ko tsatso ya hada ku ko duka biyun suka hada ku, shikenan ka je gidanta, shi ma kawai ka shiga ka fada kicin, in ka laluba abu kana buƙata ka ci, Allah ya halatta muku. An gane ko? Abu yuti a amamikum, ko gidajen baffanninku, dan uwan mahaifi, kaninsa ko kowansa. Aw buyuti ammatikum, ko gidan gwaggwanni, gwaggwanka kenan, yar uwar mahaifi, ya ko kanwa, duk yanda suke shikenan. Aw buyuti akhawalikum, ko gidajen kawunnanku, an gane, yan uwan mahaifiya kenan. Aw buyuti khalatikum, ko gidajen innoninku. Aw ma malaktum mafatihahu, ko abin da aka wakilta ku a kansa, kuna tasarrufi a kansa. Kamar misali a ce kai sito kifa ne na wani abu na kayan abinci, an gane, mukullin a hannun kai kake kula da shi, ko kuma wakili ne kai na siyar da kayan abinci a hotel ne, ku kuke dafa kuke siyarwa, ko kuma a babban sito ne da kayayyaki, sai dan abin tsotsa ne, cakuleti da waye da sauran abubuwa sun miti, an gane, irin kayan da ake samu a nan na abinci. To Allah ya halatta ma kana wakili a nan, wakil na tijara, to babu laifi Allah ya halatta ma ka ci daga ciki. An gane ko? Yawwa, amma malaktum mafatihahu kenan, khazantumuhu ligairikum, wanda kuke ajiyarsa ga waninku, aw sadiqikum, ko kuma a gidajen wanda yake sadiqin ku, aminin ku.
Babu zumunci a tsakaninku, amma amini ne, wani aminin yana ƙarfi ya shiga gaban zumunci ma, an gane? To wa huwa man sadaqakum fi mawaddatihi, shine wanda akwai gaskiya a cikin abuta a tsakaninku. Alma'ana ya juzul akalu min buyuti man zukira, ma'ana wato cin abinci daga gidajen wanda aka ambata ɗin nan didi ya halatta, wa illam yahduru, ko da ba sa nan, an gane? Idza alima ridahum bihi, to tunda kai ai wa qalu law kunna nasma'u naqilu, yanzu cewar an halatta maka kaji wannan, sai kuma ka sa hankali. Wani in ka ci mara abincinsa ka san daga cikin waɗannan ɗin ne bala'i za a yi, an gane? Saboda haka kai inda hankali, ba komai da aka halatta maka ce fa an halatta ma ba cewa kai ba laifi, ba laifi, ba cewa ka je ka ci ba. Ko kai kawai yanzu da ka tashi daga nan ka je ka faɗa ai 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 rigima kuwa wani gurin, sai tukunna ka gamsu da yadda wani in ka ci abincin nasa munna zai yi, farin ciki zai yi, daɗi zai ji, musamman baya nan ka yadda shi naka ne kai nasa ne, to wani ya fi komai, an gane ko? Amma ba wai ka haɗa cewar ga karatu yaya za a aikace min kaza bayan ga Ubangiji ya ce la junaha alaikum, ka ga baka yi aiki da hankali ba. Shi kuma Ubangiji cewa wa qalu law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabi sa'iri. Yawwa, an gane ko? To shine wannan abin. Sannan a farkon aya ya cewar wala ala anfusikum an takulu min buyutikum, me ya kawo a ce babu laifi ku ci daga gidajenku? An gane me ya kawo wannan? To kaman yana nuna kenan alamun cewar wato idan za a yi ma wata magana a ce wato yanzu kan misali kakan ce da ni na je, da wane ya je, da wane ya je, di ya yi daidai, kana nuna kaman da zuwanka da nasu duk ɗaya ne. To yanzu nan yana so ya nuna muku abincin da yake gidajen wa'annan kaman abincin gidanku ne, sai ya fara da naka na kanka. An gane kuwa? An takulu min buyutikum, kaman na gidajenku ne. Allah ya kafa wata yan uwantaka, ya kafa wata rabi'a, abin da yake gidanka ainawa ne, abinci dai da zan ci na gidanka ainawa ne. Saboda haka yanda za ka ci na gidanka, in ka je gidajen wannan shi ma ce na halatta maka. Sai dai in ka sa hankali kaga shi kuma bai karɓa ba, an gane? To sai ka saurara, in ba rabin mutum ba ne kai, an gane? Aw ma malaktum fa aw sadiqikum laysa alaikum junahun an takulu jami'an, babu laifi gare ku ku ci abinci a tattare baki ɗaya, an taru a haɗu a ci da waɗanda suke masu larura da marasa larura da wane ne ga baki ɗaya duk haɗu ku ci wannan abin sai ba nafsu. Shi ya gaya mana akwai wani abin nan an zo a guru suna wato ana kawo fura. Eh, to ka san mutanta ce za ka samu wani da gyambo haka a kafarsa yana riƙe, kasan ya ce kasan kuma ita kuma guru Allah ya ta da yalwar ƙudaje. In ji Shehu yana faɗa yau ya Shehu Harazimi ba ce tana da yalwar ƙudaje. To haka za a zauna an kawo abinci daga gidan shehu ko fura ne ko wane ne. Saboda haka da shi ɗin nan yana riƙe da wannan ganyen maina darbejiya yana ɗan kukure abin. Allah sa ka gane. Nan kuma yana yaɓa hannunsa a cikin abin da ake ci, kai ma kana yaɓa naka, ga ƙudaje yam a cikin abin. Ce haka na muke ci, to kana neman albarka ya za ka yi? Ce haka na lokacin nan an fito ga mutane ne iri-iri, iri-iri, wani ma an kallo da kyau za ga yana ɗan baras haka da sauransu. Haka nan dai aka yi ta abin sosai da sosai. Da wani ma da ya faɗa a nan wajen Garko, shi ma wani bawan Allah ne mai sirri da aka yi shi, shi kuturin ne ma sosai. In ya zo duk abin da aka kawo, in wani kwaɗa ne sai ya kwaɗa shi haka sosai. Wallahi malam, sai ya yamutsa shi, ya kwaɗa shi, ya kwaɗa shi. Kuma kai kana muridi ka ce ba ka ci ba, ga shehin a gabanka. To ka gani. To da haka fa duk suka samu Allah. Ɗalibi.
An mutsike nafsin gaba ɗaya. To ka gani, au sadiqikum kenan, au ma laysa la junaha alaikum an takul jami'an au ashtatan, ko ku ci daban-daban. Eh, kowa a bashi plate ya ɗibi, kafi son wannan kenan, kowa a bashi plate ya ɗibi nasa. To duk dai Allah ya halatta shi ne mutafarriqi na jam'u shattin kenan. Shi ashtatan jam'i ne na shattu, kaman fazzu ka ce afzazan, an gane ko? Da nazala fi man taharraja an yakula wahdahu, wannan ya sauka ne cikin wanda yake kyamatar baya so ya ci shi kadai, yana ganin kamar yayi laifi, ba za a rasa wani yana nan yana jin yunwa ban aka zo mar abinci sai ya ta yawo yana neman ko da mai buƙata wanda zai, in bai samu abokin ci ba ma barin abincin yake. Wai idza lam yajid man yuwakiluhu yatrukul akala. To sai Allah ya ce a babu laifi. Wa idza dakhaltum buyuta, idan za ku shiga gidaje naku, wancan an ce la tadkhulu buyutan gaira buyutikum, to yanzu wannan idan za ku shiga gidaje wanda shi kuma naku ne, la ahla biha, da ba ku da iyali a ciki, fasallimu ala anfusikum. Kai kai kadai ne ba iyali, gwauro, an gane ka, za ka shiga ɗan ɗakinka ko ɗan wani gidanka ko ɗan wani apartment ɗinka, in ka buɗe za ka shiga ka ce assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina. To ba wani a ciki, assalamu alaina wa ala ibad, ka san dai akwai mala'iku ai ko ina ko, to assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina. Ba sai gwauro ba, wani ma kusa yake da gwauron, matar ɗaya ce tana tafiya unguwa, ka dawo ɓarin wayancan ƙwarai kuwa, daga ta tafi unguwa ko kuma wani abu ya faru ta yi tafiya, musamman in ta irin da suke cewa mai doguwar kafa, can garinsu ta tafi da nisa, wallahi wani malam sai kwashe kwana 30 sama da haka ma yana nan shi kaɗai yana ta zambar mashi a cikin gida. To saboda duk sanda za ka shiga sai ka ce assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina. Amma gida da yake zaunanne kafaffe da iyali, ga ɗakin wancan ga wannan gidan, kaga da wuya ka same shi ya kafe. In gane? To saboda haka in gida ya kafe ba mutane a cikin ka, za ka ce assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina. Wanda wannan masu wannan fa'ida duk sun san kansu ko wanda ta shafa, to sai su riƙe da kyau. Fasallimu ala anfusikum qulu assalamu alaina wa ala ibadillah fa innal malaikata taruddu alaikum, malaiku za su mai muku, wa in kana biya ahadun fasallimu alaihim, in ku da ahali a cikin iyali sai ku mun sallama, tahiyatan min indillahi, wato ku gaishe su gaisuwa daga Allah, mubarakatan wacce take mai albarka, ɗayyibatan tsatsarka, yuthabu alaiha, wanda ake sakayya a kanta. In ka gani ita ce wato ɗayyibar gaisuwa kenan, sallama. Kaga shi ko la yaqbalu illa ɗayyiban dama. Saboda haka in ka ce a bakan ku da yamma baka kaza, ba ruwan Allah da wannan. Abin da ya sani ya baku tasa gaisuwar assalamu alaikum. Hakan nan kuma ka ce amma alaikum, shi ma ba ruwansa da wannan, bai baka amma alaikum ba. An gane? Assalamu alaikum. An gane? Kuma ga ta mai wato dafa ice. Ko irin 'yan daban nan ka dawo yawanci tsakar dare mun dawo ko daga irin sha'anin maulidi ko wani abin nan, dabba irin abin da a jinnu muna gani a cikin hanya. Eh, to saboda hakan nan in ka zo ko 'yan daba ka gani, in ka hango su daga nesa doka sallama. Kana matsuwa inda suke assalamu alaikum wa rahmatullah, wallahi ka kashe su, ba za su motsa ba. Ko baka iya wani dafa'o'i ba, yi musu sallama. In kai mun sallama shikenan ka amintu. Kazalika yubayyinu Allahu lakum al-ayati, ba mai amfani da wannan sirrin irin Allah ji kan rai Malam Hassan ba. Eh, sosai kuwa. Kazalika yubayyinu Allahu lakum al-ayati, hakan nan Ubangiji yake bayyana muku ayoyi, fasil lakum ma'alima dinikum, yake rabe muku ilmai na addinin ku, la'allakum taqiluna, ko kwa hankaltu. Kaji ba? Ka gani? Likai ta fahamu zalika, dan ku fahimci wannan. Innamal mu'minuna.
إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله وإذا كانوا معه على أمر جامع لم يذهبوا حتى يستأذنوه إن الذين يستأذنونك أولئك الذين يؤمنون بالله ورسوله فإذا استاذنوك لبعض شأنهم فاذن لمن شئت منهم واستغفر لهم الله إن الله غفور رحيم.
To Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce innamal mu'minuna, dahir dai haƙiƙa muminai su ne allazina amanu billahi wa rasuli, wa'annan da suka ba da gaskiya da Allah da manzan Allah. Sannan wa idza kanu ma'ahu, idan suka kasance tare da shi, an gane? Billahi wa rasulihi, kuma wa idza kanu ma'ahu, an gane ko? In suna fada suna tare da annabi, in suna tare da Allah kenan, an gane? Wai za kanu ma'ahu, suna tare da shi ala amrin jami'in, a bisa wani lamari da ya tattare su, ya shafe su duka ga baki ɗaya, kamar hudubar juma'a ko wani abu qur'ani ya sauka yana san da su, ko wani abu da ya shafe su ya tara su ga baki ɗaya, ka hudubatul jumu'ati kenan. To lam yazhabu li urudi uzrin lahum, ba sa tashi su tafiya saboda wani abu ya bujiro musu, hatta yastazinu, sai sun nemi izininsa, sai sun nemi izini tukuna, sai su zo su sunkuya su yi magana can ƙasa, su yi bayanin ga abu kaza, an gane ko? Innal ladina yastadinunaka, Ubangiji ce hakika wa'annan da suke neman izininka ya Rasulullah in za su tashi daga majalisinka, ulaika allazina yu'minuna billahi wa rasulihi, wa'annan su ne muminai. Kaji ba ma imanin ma idan mutum wato kawai ya ɗauki zama da manzan Allah kamar zama da abokinka ne, in ka ga dama ka zo, in ka ga dama ka tashi kai tafiyarka, an gane? Waɗanda suke jin nauyin su tashi su ƙyale ka ba tare da izininka ba, to wayannan su ne muminai billahi wa rasulihi. Eh, kaji fa iza stazanuka, idan suka nemi, in uzurin ya bijiro masa ya nemi izininka, to liba'ad sha'anihim, saboda wani shashin lamari nasu uzuri da ya bijiro, to fa adan liman shi'ita minhum, ba cewa ya kai izini ga mai uzuri ba, kai izini ga wanda yake da uzuri ba ko yake da wata larura, wanda ka ga dama, saboda kai an yi ka ne saboda annabi. An gaya muku ai kayan annabi ne, an yi ka ne saboda manzan Allah. Ka gani ko? Fadan liman shi ta minhum bil insirafi wastaghfir lahum Allah. Duk da haka a ce kana zaune mutum zai juya zuwa ga wani abin, akwai fa kishi, halara fa tana fa da kishi. Ai ba wai ka tashi ba, babu yanda za a yi manzan Allah yana zaune idan ka je kan wani abu sai martaba ta yi kishi, ka waiwaya ka dubi wani abu. Kai ba wai ka waiwaya ka dubi wani abu, zuciya kamata yi wani gu. Ai tashi hankali ne. Sahabbai ko babu wanda Allah ya jarrabawa kamar su, babu wanda ya jarrabawa kamar su. Yawa, illa dai kawai la yukallifu Allahu nafsan ne illa wus'aha. Haƙiƙar abin da martabar take buƙata na ladabi ba za ka iya ba. Saboda haka sai Allah ya ce wastaghfir lahumullah, neman musu gafarar Allah Tabaraka wa ta'ala. Kaga dai daga wurin, daga tashi suka yi daga majalisin manzon Allah kuma da izinin annabin, amma ka roƙa musu gafarar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Inna Allah gafurur rahimun, Allah mai yawan gafara ne gaban sarhin, mai jin kansu ne kuma. Shi yasa kuma ba wannan ba, yanzu ko sallah ake kaga ana idarwa, shi ma abin da zaka yi kenan, ka ce astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Saboda shi ma fada ka zo, fadar Allah ka zo, fadar manzo Allah ka zo. Saboda haka da ka sallame, shin ka ba da haƙƙin fadar na yadda ya kamata ko baka bayar ba? Yadda ya cancanta kai sallah baka yi ba wallahi. To saboda haka astaghfirullah, an gane ko? La taj'alu.
لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. ألا إن لله ما في السماوات والأرض قد يعلم ما أنتم عليه ويوم يرجعون إليه فينبئهم بما عملوا والله بكل شيء عليم.
Kai ma ba sai an ce maka sura ta cika ba, kai daga jin wannan ayar, ko ba gane ba, daga jin wannan ayar kasan sura ta cika. Yawa, saboda haka Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce la taj'alu du'a ar-rasul, kada ku sanya kiran manzo. Kaga bawansa ne shi yayi abinsa, amma bai ce mana la taj'alu du'a a Muhammadin ba, a'a, sai ya faɗe shi da martabar. Yawa, saboda haka kaman kai ne yanzu a ce ga gwamna wuri, ka ce saboda haka yanzu a saurari mai girma gwamna, ko cewa za ka yi wa ne? Ina, la taj'alu du'a ar-rasuli, kada ku sanya kiran manzo bainakum a tsakaninku, ka du'a ibadikum ba'dan, kaman kiran sashin ku sashi. Bi an taqulu, kada ku kuskura ku ce ya Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, bal qulu ya nabiyallahi, ya Rasulallahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma fili ne, kada ka zo kai tsaye ya rasul, ba ne mutum, fili ne cikin taushi wata wadu'in da kankar da kai wa hafdi sautin da sun koyar da murya. An gane ko? Kuma wannan ba sai kira ta janibinku ba, ce ka ku sanya kiran manzan Allah kamar yadda kuke kiran junanku, wani da Allah ji mana, ya wani ji mana, an gane? Ka ku yi manzan Allah haka, to shi ma kiransa gare ku ka ku sanya shi kamar kiran waninsa. Ka gane kuwa? A cikin wannan yayi tanawulin wannan ma'anar, ya ɗauka ko bai ɗauka ba? Yawwa, kar ku sanya kiran da manzan Allah zai muku kaman kiran da uwa ko uba ko yaya ko wani shugaba ko sarki ko waye zai muku. Wannan manzan Allah ne yake kiran ku. Idan manzan Allah ya kiran ka, Allah ne ya kiran ka. Shine dalilin da yasa ko kana sallah sai ba bai katsa sallah za ka yi ba, cikin aikin sallah ne. Ita sallah ba aikin Allah ba ce? Sai ka amsa labbaika ya rasulullahi wa sa'adaika, duk cikin sallah kake. Ka tafi ka gurfana a gaban manzon Allah ya umarce ka da abin da zai umarce ka, ka je ka aiwatar da umarninsa, ka dawo ka haɗu cikin ka ɗora daga inda ka tsaya. Ka da sallamewa za ka yi? Ba cewa za ka yi assalamu alaikum labbaika, a'a, ai ba wani zance, ai sallaci ita ma. An gane ko? Saboda haka zuwa za ka ɗora daga inda aka tsaya. An gane ko? Ubangiji tabaraka wa ta'ala ke ba ka san kuma ba za ka yi sujada ba adi ba. Ai ba sujada ba adi za ka yi ba, ai ba gafala kai ba, mantuwa kai ba. An gane ko? Qad ya'lamu Allahu alladhina yatasallamu minkum liwaza. Ubangiji ta na'am na'am, ai shine ai sallah yake a cikin wannan halin ba, a cikin alfarmar sallah yake. Saboda haka ba dama yanzu idan da misali ya aiki ya kiranka ya aike ka ka tafi cefa ne, sai kuka gamu da wani a hanya, sai ce maka da Allah wane yaushe za mu haɗu nasu za mu gana, sai ka ce kai masa sallah kake. Amma kuma ka je ka ce a bani tattasai da tumatir na kaza tunda umarninsa ne, wannan kuma cikin sallah ne. An gane? Kakka ɗora daga kan abin da shi ya ɗora ka akai. Wannan haƙƙin annabi ne sallallahu alaihi wasallama. Eh, Allah ne ya masa haka. Eh, kawai ya fuskance shi da soyayyarsa da kawai girmamawarsa shi tabaraka wa ta'ala. An gane? To qad ya'lamu Allahu alladhina yatasalluna minkum liwazan. Ubangiji di ya san munafikan nan da suke zara jikinsu daga cikin ku, ya san munafikan wanda ana zaune tare da annabi suke zara jikinsu liwazan, suna masu fakewa da ko al'amudi ko su fake da wani, ko in suka ankara ba mai kallon su suna fakewa dai sai su zara jikinsu su fice. Ay ya kharujuna min al-masjid fil khutbati, ko ana huduba ko ana wani lamari tare da manzo Allah, min gairi izanin, ba tare da sun nemi izini ba, khufiyatan a ɓoye, mustatirina bi shay'in, suna masu boyewa da wani abu, shine liwazan din. An gane? Wa qad litta haqiqi, tabbas Allah ya san su. Falle hazar lazina yukhalifuna an amrihi, to waɗanda suke saba wa umarnin Allah, umarnin manzan Allah, to su ji shayi, su ji tsoron an tusiban fitnatun, kada wani bala'i ya same su, kada wata musiba ta same su, aw mu azabu nalimun fil akhirati. Ko ma wancan din mai sauƙi ne, Ko kuma azaba mai tsanani ta same su a lahira. An gane? Ya zamana kuma Allah bai yafe musu ba kenan abin da suka yi, azaba ta same su a lahira. An gane ko? To shi yasa da yake su al'ulama warasatul anbiya'i ne, irin wannan adabun su ake kwatantawa a cikin hadratul mashayikh. An gane? Hadratul mashayikh, bai kamata ka ɗauki malaminka kaman abokinka ba ko gama garin abin nan ba. Abin da yake tare da shi za ka cutu, iya abin da yake tare da shi. An gane? Idan shehinka ne, to ba ka samu sirrinsa ba. Ba sai lafiya lau, ƙarshen ta ma yana son ka, kuna mutunci, kuna son ka. An gane? Yawa, yana ka yana maka kyaututtuka, yana banka, yana wane ne da sauransu. Amma ita martabar ita kuma tana ta zura ido ta gani. An gane? Idan malaminka ne yana karantar da kai, to shi ma idan baka bashi ba a cikin karatunsa, ba zai maka albarka ba, zai amfane ka ba. Za a samu mushkila a cikin abu. Sai dai Ubangiji tabaraka wa ta'ala idan ya dubi mutum da afuwarsa da tun da komai nasa ne, tabaraka wa ta'ala ya masa abin. Amma dai to ta'addubin fi zahirin wa baɗi ne, bihi yura kalmar ulil mawaɗi ne, kowane ne kai masa ladabi. An gane ko? Yawwa. Aw sibam azabun aliman. Ala inna lillahi ma fi samawati. To ga baki ɗaya tattaro komai da komai kenan. Duk abin da yake cikin sammai wal ardi da abin da yake cikin ƙasa shine ga baki ɗaya makhluqati kenan. Na Allah ne, ba na kowa ba. Mulkinsa ne, kuma halittarsa ne, kuma bayinsa ne. Qad ya'lamu ma antum alaihi, ya san duk abin da kuke kansa, ku waɗanda muka kallafa muku wayannan shari'u, ya san abin da kuke kai na minal imani wan nifaqi, ko imani ko akasinsa. Wa ya'lamu yawma turja'una ilaihi, ya kuma san kai ne baka san sanda zaka mutu ba, amma shi ya sani. Gashi nan yana gano ranar kuma a kusa tiryan tiryan tiryan, a gane? Yawa, ya santa. Fi iltifatun al kidabi da ya ce qad ya'lamu ma antum alaihi, sai ya ce wa yawma yurja'una, ya san ran da za a dawo da su, mata ya kuna zai faru. Fa yunabbi'uhum fihi bima amilu, a cikin ran da suka koma ne Ubangiji zai ba su labari, za su ga duk abin da suka aikata kenan min alkhairi wa sharri. Man ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu, man mithqala dharratin sharran yarahu, ko? Wallahu bi kulli shay'in alim. Allah masani da dukkan komai, duk abin da ka sani Allah ya san shi, min a amali ne daga ayyukansu wa gairi ha da waninta. To.
بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا. واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا. وقال الذين كفروا إن هذا إلا إفك افتراه وأعانه عليه قوم آخرون فقد جاءوا ظلما وزورا. وقالوا أساطير الأولين اكتتبها فهي تملى عليه بكرة وأصيلا. قل أنزله الذي يعلم السر في السماوات والأرض إنه كان غفورا رحيما.
To, wannan sura ita ce ake so Suratul Furqani, saboda ambatan Furqanu din suna ne daga cikin sunayen Alqur'ani, wato mai rarrabewa daidai da ba daidai ba, gaskiya da ƙarya. An gane? Ya rabe abin da yake halal da haram, ya rabe abin da yake shine daidai da wanda ba daidai ba, ko shine Furqani dai, ko suna ne daga cikin sunan Alqur'ani. Wannan sura tana daga cikin surorin da har yau dai suka sauka a Makka. Wato ma'ana, in aka ce sura makiya, wadda aka saukar da ita ga manzo Allah kamun ya hijira ya bar Makka da zama, sawa'un ba a kula ba Makka, ko da a Makkan aka saukar da ita, An gane? Yanzu misali, al-yawma akmaltu lakum dinakum, wannan ayar ai madaniya ce, amma kuma a Arfa aka saukar da ita a Makka. Saboda to ai kaga sannan haikin hajjin manzo Allah ne, sannan an yi hijira ko. Saboda haka wannan sura an saukar da ita kamin hijira. Kaga kuma Ubangiji tabaraka wa ta'ala da ya irin abin da ya zubo a cikin sura da ta gabata, Suratul Nur ɗin nan, na ahkamu da adabu da tsarin rayuwa da girmama ɗan adam da ya a ciki, ya girmama maza, ya girmama mata, ya suturta su, ya keɓance su, ya hana a kama mutum da zina, mugun aiki, ya kunyata, ya sa wasu dokoki wanda kama shin zai wuya. An gane? Shaidu huɗu, ru'yatul aini, shahadatul aini, an gane ko? To kuma ya sa kuma ya kare mutuncin mutane, wanda aka yi wa kazafi a yi masa kaza, ya hana jita-jita, ya tsatsara mana kaza da kaza da kaza da kaza. An gane? Saboda ya san komai. Wanda sarkin da ya wannan kai, tabaraka, wannan ya kyauta wallahi da ya tsatsara wannan. Tabarakan ladina zalla furqana ala abdihi. Wannan sarki wanda ya saukar da wannan alqur'ani ga bawansa annabi kenan, sallallahu alaihi wasallam, Muhammadu. To wannan sarki tabaraka, albarkatunsa ta yawaita, girmansa ya ɗaukaka. Ya saukar da shi ala abdihi, ga bawansa, liya kuna nazira lil alamin, domin ya zamo mai gargaɗi, mai tsoratarwa ga talikai, al'insi wal jinni dunal mala'ikati, mutane da aljanu kenan, banda mala'iku, tunda su Allah bai halicce su su iya yin sabo ba, ba za ma su iya ba, bai sa musu shi ba a cikin garizarsu su saba wa Allah. Saboda haka naziru gargaɗi ga mutum ne da aljan, an gane ko? Kuma bai ce bashiran ba a nan, saboda ai ba ka zuwa mutane suna kan tawaye ka dinga zuwa musu da maganar falala da bishara. An gane? Yanzu kamar ai wannan sai gargaɗi, ku kiyaye kanku, ku kiyaye kanku, sai sun gyaru sun zama mutanen kirki sannan ake zuwa musu da bishara. Yanzu kamar irin ka zauna ka sa mutane a gaba kai ta wai falalar ɗariƙa, falalar ciwon mutum ya ne zai kaza zai kaza, gashi ana kana ta bisha, ina mutane suna kan tawaye, suna dimfara janibin manzo Allah da rashin ladabi. To ai ba a zo nan ba tukunna. Ka gane kuwa? Ba cewa kai falalar ba gaskiya ba ce, amma likulli makamin inda raita makalatu, kowane zance yana da gurinsa, ba a zo nan ba tukunna. An gane ko? Ana gigar janibin manzo Allah ka ne musu zancen auliya'u, ba a zo nan ba tukunna. Yawa, in dai kai mai kira ne zuwa ga Allah, to janibin manzon Allah ya mantar da kai duk wani janibi tukunna, sai ka ja mutane ka kafa su a addini tukunna, ka kafa su a cikin manzon Allah. An gane? Allazi lahu mulku samawati wal ardi, ubangijin da shine mulkin sammai da ƙasai ya tabbata gare shi, walam yattakiz walada, shi kuma ba irin sauran sarakuna ba ne masu mulki, shi bai da ɗa, bai riƙi ɗa ba. Ubangiji ya daki Ahlul kitabi a nan, an gane? Yahudu da Nasara da suke dangantawa Allah ɗa, ko ba'arin mushrikai da suke dangantawa Allah ‘ya'ya mata, suna ce mala'iku ko? To ka gani. Sannan walam yakul lahu sharikun fil mulki, ya kuma daki maguzawa kenan. Mutum ya sassaka wani itace ko wani gunki ko wani wane ne, ko irin masu bautan mutum da suke bautawa irin manya-manyan sarakunan nan. To shi Ubangiji ba shi, na farko dai duk sammai da ƙasai nasa ne da abin da yake cikinsu, kuma bai haifa ba, sannan bai da abokin tarayya a cikin sarautarsa. Wa khalaqa kulla shay'in. Sannan shi irin nasa mulkin, abin da yake mallaka din shi yayi shi. An gane? Shi yayi abin. Kai da kake mulkin gari kaza, kai ka halicci garin? A'a, shi ya ce khalaqa kulla shay'in min sha'anihi an yukhlaqa. Amma fa shi ya halicci duk abin da rashi ya gabace shi. Abin da aka ce kulla shay'in, abin da ya halitta shine abin da da babu shi. Amma abin da ba a taɓa rashinsa ba, a to nan ba halittarsa Allah ya ba. Yawwa, ba halittarsa Allah ya ba, ba mahaluki ba ne. Abin da bai da farko, ka san ko menene bai da farko din? Yawwa, an gane? Faƙaddarahu taqdira, kuma ya daidaita shi daidaitawa, sawahu kenan taswiyatan, ya daidaita shi yanda yake nufin abin da zai zartar a kansa. Wa takhadhu min dunihi alihatan. Amma su alamina ɗin nan sai aka samu daga cikin su kafirai wasu suka riki wasu iyayen giji ba shi ba.
La yakhluquna shay'an, kuma su iyayen gijin nan ba su taɓa halitta wani abu da babu shi ba. Wa hum yukhlaquna, bayan su kansu halitta su ake yi. Wala yamlikuna li anfusihim durran, sannan ba su mallakar wa kansu su ije wa kansu wata matsala ko wata damuwa ko wata cuta da za ta same su, ba za su iya ije wa kansu ba. Wala nafa'an, ko amfani su iya jawo kansu ba za su iya ba. Wala yamlikuna mautan, ba su mallaki mutuwar wani mai rai ba, wala hayatan, ko rayar da wani matacce ba, ai imatatan li ahadin wa ihya'an li ahadin, wala nushura, ba kuma su mallaki su tada halitta ba, su tayar da matattu ba. Wa qala alladhina kafaru, wannan da suka kafirce sai suka ce in haza, wai wannan alqur'anin ba kuma ba ne illa ifkun, face kawai abu ne da aka kirkire shi aka tsara shi, iftarahu, wai ya kago shi sallallahu alaihi wa sallama, wa anahu alaihi qaumun akharuna, ya samu wasu mutane suka taimaka masa, wahum min ahli kitabi. Qala ta'ala, ya ce qur'ani wannan annabin ummi shi ya kirkire shi, to faqad ja'u zulman wa zura, kufran wa kaziban kenan, ai bihima, ma'ana faqad ja'u bi zulmin wa bi zurin ne bihima din, sun zo da zalunci shine kafirci, sun zo kuma da zuran kiran ƙarya, su suka zo da ifku. Wa qalu, bayan wannan kuma suka ce asadiru lawwalina, wai tatsuniyoyi ne. Ko yanzu ɗin nan a cikin wannan yaƙin da ake yi na kafiran nan da su wayannan mutanen Iran din, na ji wani kafiri daga cikin su shugabannin su can ƙasar Amurka din da ya faɗi irin wannan, wai wannan ƙasa da waɗanda suke mulkinta su ne wanda suke tatsuniyoyi na Islamic abin nan, Islamic prophet, wai tatsuniyoyi na musulunci, wanda suka yadda suke da aƙidar tatsuniyoyin musulunci. Ni na ji shi da bakina yana faɗa. Saboda haka shi wannan abin da ake faɗa yana nan, su wayannan masu faɗa wannan suna da magada ƙwarara kuwa. A gane a saɗin lawali ne, wai ƙarece-ƙarece ne na mutanen farko, a kazibu hum kenan, jam'u usturatin bidammi, ikita tabaha da yake rubuto ta, min zalikal qaumi, daga wannan mutanen. Kaga sai ce zalikal qaumi mun haula'il qaumi, ko min ulaikal qaumi, sai ce min zalikal qaumi, saboda ya dubi lafazin qaumu din, lafazi ne muzakkari mufradi shi lafazin, an gane, amma ma'anarsa ai taro ne ko yawa. To shikenan, fahiyatum la alaihi, biya masa ita ake, liyafaza ha, domin ya haddace ta kuma ake ta rubuta masa, bukuratan wa asila, safiya da maraici. To yanzu suka ce ikita ta baha yake rubuto ta, ai kuma sun mance ummi ne dan uwansu, sun manta. Ya gani gudwatan wa ashiyan kenan. Qala ta'ala raddan lahum, Allah ya faɗa da musu raddi, qul, faɗi gare su ya rasulullahi, ka ce anzalahu alladhi ya'lamu sirra, masanin abin da yake ɓoye ne Allah kenan a cikin sammai da ƙasa, shine ya saukar da wannan, ba mutum ba ne yayi. Innahu kana gafura lil mu'minina, shi ko Ubangiji mai yawan gafara ne ga mu'minai, rahiman bihim, mai tsananin jin kansu ne. Wa qalu ma li hadar rasul.
وقالوا ما لهذا الرسول ياكل الطعام ويمشي في الأسواق لولا أنزل إليه ملك فيكون معه نذيرا أو يلقى إليه كنز أو تكون له جنة يأكل منها. وقال الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا. انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا.
To Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce qul anzalahu alladhi ya'lamu sirra fi samawati wal ardi innahu kana ghafurur rahima. Wa qalu, kuma har yau dai saboda su galibi kafirai zantuttuka ne da su, yau su fada cewa su fada can, haka kuma duk makaryaci yake. Har yau in ka duba wa'annan kafiran, yau su ce ga dalilin da suke yaƙin, gobe su ce kaza, gobe su ce wannan, an gane ko? To Allah ya ce wa qalu ma li hadar rasuli, suke cewa su kafiran wai wannan manzan, kaga zance ne istihza'i, sun ambace shi da martabar amandin istihza'i, ba su yadda ba ne, an gane ko? Yanzu kaman malami ne in ka jana algata malam, Alga ta malam, to ba a yadda da malintar ba ne. Yawa, eh, a ƙwarai kwa da gaske. Ai faɗa ma ake ana da ana alga ta malam, alga ta malam. An gane ko? To a bayan da za ka yi dole ne wannan gado ne sai an sami irin wannan abubuwan. An gane ko? To ya ce wai me ya samu shi wannan manzon ne ya kula da'ama da yake cin abinci wayan shi filas waƙi yake kai da kuma a cikin kasuwa. An taɓa a ce manzo kuma na Allah, amma yadda mu ma muke cin abinci kuma a ce kuma zai ce ya dai ce fa ne ya wani awo da sauransu wayan shi filas waƙi. Ka gane kuwa? Kai, subhanallahi. Halla unzila ilaihi malakun, me ya hana a saukan masa da mala'ika fa yakunu ma'ahu nazira, in ya so ya zamo yana yin gargaɗin tare da shi. Duk wanda ya ga mala'ika ya san abin ba na wasa ba ne, da gaske ne. A turo shi mana, daga ka taso ce kalli ka gani. Su abin da suke so kenan. Daga ya taso a to ai wannan ba imani sunansa ba, karfa karfa kenan da tilastawa. Hujjoji za a zo maka da dalilai, da dalilai da hujjoji da wani, amma an zazzare ma ido sai ka ce wani soja. An gane? Me yana a turo da mala'ika ta da shi ya zama yana yin gargaɗi ta da shi, yana gaskata shi. Aw yulqa ilaihi kanzu minas samai, kuma da maimakon wannan kaiwa da komo da yake a kasuwa, shikenan a sakko masa da wata taska mana daga sama, yunfiquhu, da zai dinga amfani da shi a cikin bukatunsa yana ciyarwa. Wala ya taju ila mashi fil aswaqi, ba zai buƙaci zuwa kai komo a cikin kasuwanni ba, lidalabil ma'ashi, dan neman abin da zai ci. A ce kawai ga wata taska nan a gida, irin kanzi nan da kuke nema, a ce kawai ga ta nan a gida dai ka sa ka daki bango ya zubo kowaye da sauran su. Annaba duk sun wuce nan. In ka jira ana ja karamomi waye kaza kaza, ka daki bango abu ya faɗo waye kaza, duk wannan ba a kai ba ne. Ina ai ba a kai ba ne, amma mu a gurin mu shine ƙarshen kaiwa ko? Allahu akbar, Allahu akbar. Ai shi kaiwa, wato duk ƙarshen kaiwa dai annabawa, kuma ƙarshen annabawa shugaban halitta. A tashi ba komai a gidan, shi ke ne ya zira ubangijinsa ido cikin tadarru'i, ubudiya kenan. Shi Allah ya kawo mana inda ko ba haka ba. Duk da shi matsayinsa dai ba taɓa jin ya ce Allah ya kawo mana abinci ba. A'a, ai ba taɓa ji ba. Duk wannan abin da ake faɗa na an yi wata 2 ba a ɗora tukunya ba, amma dai baka taɓa jin rana ɗaya a ce Allah ya kawo mana abincin da za mu ci ba. Babu wannan a cikin. Amma mu a gurin mu sai mu haka, shine ubudiyar mu. An gane? Amma da ka da ki bango ya zubo, wannan yarinta ce a cikin wilaya. Yawa, shine malamai sai yarinta ce a cikin wilaya, saboda dan shafarka ake, ana son ka ne, ana shafarka, ana dan kaman alawar yara suke ce mata. Su karamomi ba sunansa alawar yara a gurin cikakkun akadabu waɗanda suka riƙa a cikin Allah. Ai shi ya tashi ba komai ɗin nan cikin bukatuwa zuwa ga Allah, cikin ubudiya ga Allah, shine riƙar. Allah ya rufa mana asiri. Ka gani? Amma su sun fi son hakan saboda sun gano abin da suka gano ai. Ka gani? Atakun lahu ko aw liqa ilaihi kanzun, aw takun lahu jannatun, ya ko kuma a samu wani ya zama yana da wani lambu ko wata gona mana, ya kullu minha, wanda zai dinga ci kawai a ji a tsinko masa duk ɗan itacen da yake so, min thimariha fa yaktafi biha, ya wadatu da ita. Wa fi qira'atin nakulu minha, in haka ne zo mana da wata gona mana mu kama mu dinga samun abinci a gurinsa. Amma yanda muke nema haka shi ma yake nema, to ya za ka gane kuwa? Ya dinga tara ma ana cin abinci, yana fito da abinci ana ci kaza kaza da sauransu. Ka gane ko? To kaga duk wannan su har yau dai a gurin su manyan duk ba shi ne muradi ba. Yawwa, in an samu arziki kana fito da abinci ana ci, wannan sunansa albarka, ba sunansa makami ba. Eh, na ce sharishinka ya ce wa man kana za jam'in li akli da'amihi muridu fala tashabu yawman min ad-dahri. Ko ya ce wanda kaga shi himmarsa, yana magana da muridi ne, ba mu ga magana ba. In dai Allah kake nema, To kada ka dinga abotar wanda himmarsa tana cikin ciyarwa. Wannan babban mutum ne, mutumin kirki ne, amma kai muridi mai neman Allah ba wannan kake nema ba, ba wannan kake nema ba, shehinka ba ne wannan, ka nemi wani shehin. Mu ka kaga a gurin ai kaga wannan shine babban shehi, sai ai kullum sai an dafa kaza. To su a gurinsu kai kana neman da'ami ne ma'anawi, abinci kake nema na ma'ana, abin da zai gina ruhi. Shi ko wannan kasan jiki zai gina, ko za ka ci tuwon shinkafa da miyar taushe ya gina ruhi? Yawa, ai shi yawa ba wannan yake nema ba. Saboda haka in ka samu shehi wanda ga himmarsa ci da abinci ne, to fala ta sahabu yawman min ad-dahri. Allah da iko yake. To Allah ya rufa asiri. To aw takunu lahu jannatun yakulu minha. Wa qala az-zalimuna, azzalimai kafirai kenan suka faɗa ga mu'minai, in tattabi'una, ba abin da kuke bi, illa rajulan mashura, sai wai wato mutum wanda aka tsafe shi, aka sihirce shi, mahadu'an magaluban ala aqalihi, an yaudare shi, an rinjaye hankalinsa. Qala ta'ala, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ce duk wannan abin da ake yi, ka duba ka gani, ka duba da kyau ka gani, ka ga irin kasaitar manzon Allah a gurin Allah da riƙarsa. Duk wanda aka ga irin wannan daga annaba mayar da martani yake. Ya qaumi laysa bi safahatu, laysa bi dalalatu, laysa bi kaza kaza. Ko shi wannan masuhuran din haka Fir'auna ya gaya wa Annabi Musa, shi ma sai mai masa da martani, shi ma inni la'azunnuka ya Musa masuhura, shi kuma ya ce wa inni la'azunnuka ya Fir'auna kai ma masubura. Kamar baka ga ai ramuwa ce, ai ba laifi yayi ba shi, tun da gaya ma shi ma yayi, ai shi ma ya mayar masa. To amma shugaban halitta shi kuma ya fi ƙarfin nan. Duk abin da aka faɗa, in mai gidan ya ga zai mayar ci, sai dai shi ya mayar, shi kuma ba zai ƙyale ba, sai ya mayar din. Wallahi la yastahi min alhaqi, ba zai bar haƙƙin annabi ba. Saboda haka Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ce jubi irin misalan da suke sa maka, kwatancen su kwatanta ka da masuhuri, su kwatanta ka da cewar mai yawo cikin kasuwa, su kwatanta ka da kaza da kaza da kaza. Bil masuhuri wal muhtaji ila ma yunfiquhu, mabukacin abin da zai ci, wa ila malakin, ko kana buƙatar mala'ika ya koma a fil amri, wanda zai tsaya da shi akan lamarinsa. Fadallu bi zalika, suka ɓace da wannan alhuda ga barin shirya. Fala yastadiuna sabila, ba za su iya hawa kan tafarki ba. Allah ka shirye mu. Alhamdulillah.